Duk wanda ya taɓa manzala, idan siyasa an ruɗa saboda za a yi zaɓe ba za a zaɓe ka ba, a kaza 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 kaza, babu laifi ai. Amma mu kuma za mu faɗi abin da za mu faɗa wa Allah, Allah tarwatsa su. Kuma muna da shi, muna da shi. Ko akwai wanda ya isa ya ce in an hana gwamnati ta yi hukunci, mu ko ba za mu nemi hukunci a wajen Allah ba? Akwai wanda ya isa? To su fito da abin da suka sani, za mu fito da abin da ubanmu ya iyaye mu suka ba mu. Idan an kasa mar hukunci, a tsaye zai lalace. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba shi ba, wanda suke kama da shi za su lalace. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma muna da wannan murya, ko mun san haka, ko mun san yadda za a yi. Dama ai sakaci ne muka bari ake mana iskanci. Iyayenmu na baya ba haka suka yi ba. Dan yanzu an shagala ne aka koma duniya da neman kuɗi, ko ba haka. Iyayenmu a nan masallacin, a nan, a wannan masallacin wani ya ce manzala musulunta yi. A nan masallacin Sharif Musa Bodinga ya tashi dai cukume shi, ya ce wallahi zai kashe shi. Da kwana 40 ya mutu. A nan masallacin. Sharif Musa, wannan an yi. Saboda haka mu in an ce an hana, to a hana Allah hukuncinsa akan abin da za mu yi. Ya yi duk abubuwan, duk rashin kunyan da za su yi iyaka zagi ne ko an zagi iyayenmu ba mu damu balle mu, saboda mun haɗe an zage mu. Duk sharrin da ake yi wa izala, ai izala ba taɓa yin izalan da ta kai ta Jos ba, ba taɓa yi ba. Kano yara ne a izala, Kaduna yara ne a izala, Bauchi, a Gombe duk yara ne a izala. Abinda aka shuka a nan Filato, wallahi tallahi ba garin da aka yi. Amma kuma sun bar mu daram a layin da muke. Duk wanda yake ɗan izala ne, Sani Sama'ila Idris a nan ya rayu, kuma ya bar mu muna karatun wazifa. Sani Yahaya yana tsallansa ya bar mu a ɗariƙan Tijjaniya, kuma ba yadda za a yi. Aballahu illa yatimma nurahu walau karihal fasiquna. Saboda haka ku tsaya, aiki ya same mu. Tunda ana ganin cewa sai an taɓa manzala, mu kuma sai mun kare manzala. Allah bayi da buƙatuwa ka kare manzala, domin tuntuni inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana kare ka, kai mai yadda ma ka kare annabi. Allah ya yi maka wannan, an yi maka shaidan haka. To saboda haka za mu yi ne saboda mu ɗaukaka, mu ƙara samun kusanci. Duk wanda kaga ya zamo wani, to ya zamo wani ne dan manzala, ko menene shi, ko waye shi. Shi ma wanda suke maganan Qur'ani da hadisin, ai ƙaryan da suke, ai 419 ɗin da suke tarawa sun hada da Annabi Muhammadu ne. Sannan in suka yi zafi suka zagi iyayenmu, wannan zagin iyayen shi yasa suke samun motoci da gidaje da riguna da suke sawa. Shine ko akwai wanda yake musu, in faɗa ma ɗaukakan Kabiru Gombe zagin Shehu Ɗahiru. Ɗaukakan Kabiru Gombe zagin Shehu Ɗahiru ne. Da shi ne aka ja shi aka ce a yaro da gari abokin tafiyan manya, tsakanin faɗansu da Sani Yahaya a lokacin ya ja shi ya ce yaro da gari abokin tafiyan manya. Da aka kai ya zagi Sani Yahayan, sai kuma aka ware aka ce albasa ba ta yi hannun ruwa ba. Irin wannan. Wannan shi ne. To yanzu ka ji wani ya fito a ɗariƙa ya ce ɗan ɗariƙa malami sananne ya tsinewa wani a cikin yan ɗariƙa, sai dai an ba shi kuɗi.
Sai dai in an ba shi kuɗi, an saye shi, an barbare shi, to zai yi wannan. Amma tafiyan nawa zai yi, wani mataki zai kai, baka ji ya lalace ba. Yanzu a Izala wanda suke juyawa su yaƙi shehanansu nawa suke? Ɗariƙar Tijjaniya shekaranta 200 da wani abu, har yanzu ba ta taɓa samun faction ta rabu gida biyu ba. Ɗariƙar Tijjaniya shekaranta 200 a yanzu haka, amma Izala shekaranta 47 ta rabu ya kai gida bakwai. Ta rabu ya kai gida bakwai. To wannan shine Allah ake nufi? Saboda haka ku kiyaye, ku yi aiki, kuma mu ku saurari duk tsarin da za mu yi, za mu yi iya ƙoƙari don mu taimaki al'umman manzala. Wallahi ba za mu yi wani abu don mu cutar ba, wallahi za mu sa ku ku yi ƙuri'a. Ku yi ƙuri'a, duk wanda bai kai ba ya zo, in duk wanda ba su da ƙuri'a a zo a sanarwa, ku zo ku sanar, ni zan faɗi yadda za a yi. Kuma za mu yi magani tunda suna gadara da siyasa ne, mun fi su yawa. Mun fi su yawa. Rashin lura da abun, su kuma sun ɗauka dama ai na yi wani ƙasar shekarar 10 baya, Izala addini ne ko siyasa? Tambaya ne.
Siyasa ce.
A yanzu wannan an yi shi yawancin ku ba su da rai, ba a mahaife ku ba, na yi kasadin Izala addini ne ko siyasa? Tambayan. Saboda haka su siyasa ne rayuwansu, mu kuma annabi ne rayuwanmu. Saboda haka ba za a haɗa ba. Kowa ya yi liya halaka man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Ina fatan wannan mazaje da suke tsayawa suke tafiya a kai, Allah ya karfafe mu ya karfafe su, albarkar sayyidina Rasulullahi. Kuma duk wanda bai yi ƙuri'a ba, ai wanda bai san yadda za a yi ba, a zo a gaya mu ko adadin mutane nawa ne zan sa a yi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.